Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adarmu kashi na huɗu. Aiman dai na zaune a wajen, amma bai fahimci ina labarin ko in ce ina likitan ya dosa ba. Hakika ya sanya kanshi cikin matsalar da bai san ta ina zai shawo kan al'amarin ba. Likitan ya ci gaba da cewa, za mu riƙe shi a wajenmu har zuwa ranar da zai farfaɗo. Zaune yake, amma rigar jikin shi ta jiƙe sharkaf da gumi duk da sanyin esin da ke ratsa ofis ɗin, amma hakan bai hana shi yin zufa ba. Shin wannan wani al'amari ne yake shirin faruwa? Suna so su ce Dr. Salim Daurawa ne? Domin kuwa babu wanda bai san kirkin da taimakon wannan bawan Allah ba. Da yawa ma jin sunansa suke yi, ba su taɓa ganinsa ba. Kamar dai Aiman jin sunansa kawai yake amma bai taɓa ganin shi ba. Aiman ya sauke ajiyar zuciya sannan ya tashi ya fita. To babu ma kuɗin da zai biya, asibiti ta ɗauki nauyinsa ma gaba ɗaya. Kai tsaye gida ya wuce. Zaune yake saman kujerar katako, ya tisa tasar tuwo miyar kuɓewa a gaba, yana ta kallo tsawon minti 20 tun bayan da Umma ta kawo masa abincin bai iya sanya hannu ma ya fara ci ba. Shi gaba ɗaya ma yau ya rasa me ke masa daɗi. Hannun Umma ne ta dafa shi tana cewa, lafiya Aiman, duba ka ga baka ci komai ba fa. Aiman, me ke damun ka ne? Tun da ka dawo na ganka cikin wannan halin mai wuyar fassarawa. Umma bar kawai, wani abu ne ya ɗaga min hankali. Aiman ya ba wa Umma amsa yana mai gyara zaman sa yana kallon umman tasa. Umma ta ce, menene Aiman? Umma, a family house ɗinku, kin san Dr. Suleiman Daurawa? Gaban Umma ya yanke ya faɗi tana mamakin yadda sunan ya fito raɗo a bakin Aiman. Dama ya san sunan family ɗinsu, amma bai san mutanen da ke rayuwa a cikin wannan family house ɗin ba. Hasali ma bai ko taɓa zuwa garin ba, balle ma ya san 'yan uwan mahaifiyarsa. Gaskiyar zance ma ta jima da shaida masa cewa kaf 'yan uwanta sun rasu, amma ta nuna masa tushenta. Dalilin da ya sa Aiman bai taɓa neman tushen mahaifiyarsa ba. Umma ta ce, menene kake tambaya? Nan Aiman ya bata labari tiryan-tiryan. Umma ta hau salati tana tafa hannuwa. Da ƙyar ta iya samun waje ta zauna saman wata kujerar ice mai kyau irin ta mutanen daɗin nan. Kasancewar kowace majalisar 'yan siyasa ba sa tashi mitin ɗinsu sai dare ya tsala. Ma'ana da yawa tsakar dare lokacin da kowane bawa yake kwance cikin rumfar ɗakinsa yana mai da munshari. Masu hutawa na hutawa a killace a gidajensu. To su fa a daidai wannan lokacin suna can suna gabatar da mitin ɗinsu a kan siyasarsu. Wannan ma al'adar 'yan siyasa ce. House of Assembly, Katsina State. Da misalin ƙarfe 9:30 na dare, babban hall ne wanda ya samu halartar taron mutane 'yan siyasa kama daga kan senators, reps, State House of Assembly, Senator President, speakers, honorables, chairmans, minister, Excellency Deputy Governor da Excellency Governor mai barin kujerar, sannan Governor mai zaman jiran kujerar gado, wato Alhaji Mustapha Alkasim Daurawa, wanda yake neman takarar kujerar gwamna na Katsina State. Suna tsaka da mitin aka hau haskawa a babban plasma da ke babban hall ɗin wanda tashar BBC aka kai kai tsaye. Suna ba da bayani akan manya-manyan likitocin da aka kai hari a garin Abuja. Biyu sun rasa ransu, ɗaya kuma an neme shi a rasa. Jin sunan likitan da aka nema aka rasa shi ne ya fi ɗaga ma kowa hankali, kasancewa babban ɗa ne ga His Excellency mai jiran gado Alhaji Mustapha Alkasim Daurawa. Cikin mintuna ƙalilan hall ɗin ya hargitse da surutun mutane, kowa yana jimamin abin da ya faru, yayin da kowannensu yana tofa albarkacin bakinsa. Baban Suleiman ya miƙe tare da jami'ai masu take masa baya ya nufi wajen motarsa kai tsaye. Motoci uku ne zuwa huɗu suka sanya motar tashi a tsakiya suna kula da shi. Cikin rantsatsiyar motar sai yake waya da Inna Mune, hankalinta tashe tana kuka akan abin da ya faru da ɗan nasu. Ƙoƙarin kwantar mata da hankali yayi Yana nanata mata cewa yana hanyar dawowa gida shi ma yanzun nan. Hankalinta tashe ta ce, "Me yasa ka fito cikin daren nan? Ka san bibiyar rayuwar mu ake yi tun da siyasar nan ta tashi. Muka fara takara, sai ya zamana kullum cikin barazanar rayuwar mu ake. Babu gaira babu dalili an kai ma ɗanmu mafi soyuwa a gare mu hari. Wallahi hankalina a tashe yake yanzu haka." Ƙoƙari ya da jajircewa yana baiwa matar tasa haƙuri, yana ƙara ƙarfafa mata gwiwar cewa da sannu komai zai yi sauƙi. Gashi nan zuwa gida, sannan ya kashe wayar. Ƙarfe 1 saura suka iso cikin state ɗinsu, ba su tsaya ko ina ba sai daidai gate ɗin gidansa, yayin da tuni masu gadi suka hangame gate ɗin. Hankalinsa tashe ya fita daga motar ya shiga main sashinsa, inda ya yi karo da Innamune da Momi Kausar da baban gida da mijin Salima wato Zakariya. Sai babu Huraira sun yi curko-curko zaune a falonsa, kowannensu fuskarsa babu annuri, alamar cewa labari ya iso musu. Tuni baban Suleiman ya kira cibiyar bincike ta ƙasa baki ɗaya, ya ba da sanarwar a nemo masa inda ɗansa yake ko a ina ne a faɗin duniyar nan. Ranar dai haka suka yi kwanan zaune a falon baban Suleiman. Sai gabanin asubahi mazan suka tafi masallaci, da misalin ƙarfe 7 kuma na safe duk ilahirin zuri'ar gidan Daurawa sun hallara, jikoki da tattaɓa kunne, da iyaye da kakanni. Mata suna ciki, maza suna compound ɗin gidan wanda aka saka rumfa. Haka suka kwana suka wayi gari babu labarin inda Abi yake. Tsawon kwanaki 3 ana abu ɗaya, domin kuwa babu inda ba a bincika fa a faɗin Najeriya, amma ba a samu labarinsa ba. Yesterday, da misalin ƙarfe 10:30 na dare, muna zaune da Ammi muna kallon Indian series a tashar Zee World. Ƙarar wayar Ammi ita ta sanya na tashi daga kwanciyar da na yi matashi da ƙafarta. Na ce, "Na miƙo miki wayar ne, Ammi?" Ammi ta ce, "Maza miƙo min da sauri, wataƙila Abi ne, saboda tun da ya tafi mai waya ba." Na tashi na yi saurin miƙa mata ina cewa, "New number from Nigeria, Ammi. See." Na faɗa ina miƙa mata, wanda ta yi saurin amsa wayar tana sanya ta hands-free. "Assalamu alaikum." Wata zazzaƙar murya ta mana sallama yayin da muka amsa da alaikum salam. Cikin wayar aka ce, "Sunana Salima, ƙanwar Abi." Ya ilahi, jin hakan ba ƙaramin murna Ammi ta yi ba, saboda abin da ta jima tana nema kenan. Tana so ta ga tana waya da 'yan uwan Abi, yau kuma Allah ya karɓi addu'arta. Da murna suka ƙara gaisawa da juna cikin aminci da farin cikin haɗuwa da juna ta waya, don da alama ma ita ma Salima ta jima tana son kasancewa tare da mu. Daga ƙarshe ta ce, "Idan za ku iya towa Najeriya gobe, ku yi booking yau, saboda ana buƙatar ganin ku da gaggawa," ta faɗa. Ammi ta ce, "Fatan komai lafiya dai." "Lafiya lau sister, kawai dai ku zo Najeriya gobe goben nan." Ba mu ƙara jin ta ba, matsalar network. Sai Amma ta hau shiri. Duk a tunaninmu Abi ya sanar da 'yan uwansa cewa yana da mata da 'ya. Hakan ya sa muka yi booking private jet, sannan muka kintsa kayanmu muka taho da ƙarfe 11. Sunday morning, Istanbul International Airport. Agogon da ke manne jikin kyakkyawan hannunta ya fitar da sauti mai daɗin saurare. Cikin private jet layi na uku wajen kujera mai kallon wata kujerar. Sanye take cikin shiga ta jeans baƙi da babbar rigar sanyi wanda ta kai mata iya gwiwarta, faraƙal mai kwalliyar gashi-gashi a wuyan rigar. Ƙafafuwanta sanye cikin boot white mai kyau wanda ya haura har kusan rabin ƙafarta. Gashin kanta mai taushi da sheƙi yana manne cikin wata hular sanyi milk colour. Hannayenta na ɗauke da laptop ɗinta, tana kallon best scoring series ɗinta mai suna Boys Before Flower. Ta nutsu sosai, hakan ya sa ko hirar da Ammi take ita da wata a gefen su ba ta sauraron su. Ko minti ɗaya ba su ƙara ba a jirgin ya tashi, sai a lokacin ta kashe laptop ɗin, sannan ta kulle idanuwanta tana jero addu'o'in matafiya. Tsawon mintuna 10 idanuwanta suna rufe kafin ta buɗe su tangaran ta sauke ajiyar zuciya tana fatan Allah ya sauke su lafiya. Duk da wannan ba shine karo na farko da ta fara hawa jirgi ba, amma karo na farko da za ta ƙetara ta bar ƙasar Turki.
Za ta ƙasar haihuwarta, wato Najeriya. Cikin sakan 3 ta tuna abin da ya faru daren jiya. International Airport Abuja. Da misalin ƙarfe 4 na yamma daidai agogon da ke manne jikin reception ɗin. Mun ma jima da sauka, mun yi sallah ne muka huta kafin muka tafi hotel da addu'a Allah ya kai mu gobe sai mu tafi Katsina. Duk da dama sai mun yi tambaya, gashi muna ta try line ɗin matar da ta kira mu ba ta shiga. Washe gari muka tashi da shirin tafiya Katsina, muna fak Allah ya taimake mu nan ba ta shiga. Ta yi fikin muryarta kamar tana kuka, ta yi ma mai mota bayani ya ɗora mu motar Daura. Mu kam tashar motar ma muka ɗauka mu bi kawai, sai direba muka hau tafiya. Haka muka ɗau hanya muna tafiya, amma hanyar akwai gargada ba irin na Turki ba. Haka muka ci gaba da tafiya ko barci na kasa, ina ta tambayar kaina yau wai ni ce a Najeriya. Da misalin ƙarfe 1 daidai muna bakin gate ɗin estate ɗin gidan Daura. Haka kawai gabana ya yanke faɗi, zuciyata ta soma bugawa babu adadi. Yayin da tafiya muke yi, ganin taron mutane ya sanya zuciyata karaya. Har muka iso bakin gate ɗin gidan Alhaji Mustapha Alkasim Daurawa, kakana kenan. Direba ya sauke mu yana nuna mana gidan. Bayan ya sauke mana kayanmu, shi ma kuma ya taimaka mana ya shigar mana da akwatunanmu gaban wata rumfa wanda muka ga jama'a maza suna zazzaune saman kujerun roba. Wasu suna alwala za su yi sallah, wasu kuma suna zazzaune. Duk da cewa ba a san daga ina muke ba, amma an mana iso cikin gidan. Wani sashi mai kyau da tsafta. Ni dai a nan na ce, dama a Najeriya ma akwai wurare masu kyau kamar ƙasar waje. Muka samu waje muka zauna saman wani kushin muna kallon mutane suna ta kai komo abinsu. Yayin da wata farar mace ba za ta wuce sa'ar Ammi ba, ta nufo inda muke tana mana murmushi. Maraba dai, sannun ku dai. Ta kalle ni sai ta rungume ni tsam a jikinta tana cewa, Anam ɗin Abi kenan. Ammi ma ta gyaɗa mata kai, hawaye na son sakkowa tana gogewa a hankali. Matar ta ɗago kai ta kalle ni sannan ta ce, "Did you know me?" Na gyaɗa kai ina cewa, "Yes, of course, I know you. Your name is Aunt Salima. Ni ƙanwar Abi ce, Momi Kausar." Momi Kausar ta ƙura min idanuwa tana mamakin yadda na ɗauko komai na Abi. Tun daga kan kamanni, fuska, kai har ta magana ma, murya ma iri ta Abi ce. Muna wannan yanayin ne sai ga wata tsohuwa ta fito tana cewa, wasu baƙi ne wai ake cewa an yi daga ƙasar waje. Ina suke? Na ji gida ya ɗauka da cewa iyalan Suleiman sun zo. Turustai ta tsaya tana ƙare mana kallo ni da Ammi. Duk da dama ta hango tsantsar kamanni da nake yi da Suleiman ɗinta, mamaki bai hana ta sake tambayar ‘yarta tana cewa, shin su waye waɗannan? Momi Kausar ta gagara magana saboda tsoron furta cewa mu ɗin iyalan Abi ne. Ana haka sai ga baban Suleiman ya shigo shi ma cikin mintuna ƙalilan ɗakin ya soma cika. Kallon mu kawai ake yi, ana ta tambayar daga ina muke ne kuma wa muke nema. Tsawon daƙiƙa 10 ɗakin ya ɗau shiru, babu mai cewa uffan, ganin mu ma mun sunkuyar da kanmu ƙasa muna jiran ko Allah zai sa Abi ya shigo. Sai baban Suleiman ya daka mana tsawa, kasancewarsa mutum wanda baya son wasa al'amuransa, yana sake tambayar mu wa muke nema. A wannan lokacin Ammi ta ɗago kai, idanuwanta sun yi jajir, ta kalli kowannensu ɗaya bayan ɗaya sannan ta ce, Baban gida, Baba Huraira, Baban Suleiman, Inna Mune, Momi Kausar, na daɗe ina jin labarinku, amma Allah bai sa zan yi tozali da ku ba tsawon shekaru 18 kenan. Sai yau Allah ya ƙaddara da cewa zan gan ku. Mun yi tafiya mai nisa daga ƙasar Turki muka yo tattaki don mu gabatar muku da kanmu a matsayin iyalan Dr. Suleiman Mustapha Daurawa. Ni ce matarsa wanda mahaifiyata ta ba da amana ta ga Suleiman tun yana jami'a ajin farko. Kasancewar she was rest in peace a lokacin sai Abi ya aure ni saboda maraicina, kuma na amince na aure shi ba tare da na damu da na san iyayensa ba. Tafiya ta fara tafiya muna zaman mu lafiya har ya kammala karatun digiri ɗinsa na ɗaya kafin ya ɗora da masters digiri. Cikin wannan lokacin Allah mahalicci mai ba da kyauta a duk sanda ya so, ya ba mu babbar kyauta, wato ya azurta mu da ‘ya mace, Sa'adatu Anam Suleiman Daurawa. Amina kaiwa nan ta dakata, ta yi ƙasa da kanta, duk da dama ba mu san hukuncin da zai biyo baya ba. Baban Suleiman ya ce, ga dukkan alamu sun nuna Salima ta san da zaman ku kenan. Ami ta yi shiru don ba ta yi tsammanin Salima ta san da zamansu ba, sai ranar da ta kira ta a waya hakan ya sa ta girgiza kai. Amma sai baban Suleiman ya daka ma Salima tsawa mai firgitarwa. Da ke nake magana ba ita ba, kin yi min shiru. Momi Kausar jikinta har rawa yake yi, muryan tana rawa ta ce, ya sanar da ni bayan sallan nan kafin ya yi tafiya zuwa Turki. Baba Huraira kam tsaki ta yi mai sanya zuciyar yara da jikoki bugawa da tsoratarwa, yayin da baban Suleiman bai iya cewa komai ba tsabagen takaici. A ce yana da rai da lafiyarsa da mulkinsa, amma ɗansa bai ba shi haƙƙinsa ba na nema masa aure. Ya yi aure a ɓoye, kuma ma har ya haihu yana da ‘ya babba kamar Kausar, amma bai taɓa nunawa ba. To wai me yasa ya ɓoye wa duniya cewa yana da iyalai? Maganarsa ta ƙarshe ce ta fito fili. Momi Kausar ta ce, saboda yana tsoron rabuwa da danginsa, kuma yana tsoron yin nesa da zuri'arsa, kamar yadda ya faru da Asma'u. Yaya Suleiman ya sha faɗa min cewa da yardar Allah sai ya dawo da Asma'u cikin danginta. Sai ya nemo ‘yar uwarsa da aka kora saboda ta auri bare. Saboda shi ma ya san yana da wannan laifin, shi yasa ya ɓoye har zuwa lokacin da burinsa zai cika. Amma da yake kana naka Allah yana nashi, sai Allah ya sauya masa lamarinsa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.